Barka da zuwa Abubakar Manu TV. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku kowa fatan alkhairi. A wannan rana ta yau, a gwamnatin Nijar, kuma ce gwamnan jihar babban birnin Yamai ke fatan suma aiki da kuma inganta babban birnin na Yamai, inda ake ƙoƙarin ƙara haskaka shi ya shiga cikin manyan-manyan birane na duniya, inda babban birnin na Yamai yake ci gaba da ɗaukar kwalliya, ake ta ƙoƙarin duk inda wannan hanya take, wani kwadaro yake, ake ƙoƙarin sa wutar lantarki. Aiki nan ana sa irin wanga wutar lantarki ta zamani wacce muke kira da fano solar. Sai a jiya ne a jihar Tilaberi an kayi wasa ta al'adu ta ƙasa, ta al'adu na namun ƙasa ta Nijar, inda 'yan jihohi daban-daban sun ka halarci a Tira, wata gunduma da ke cikin jihar Tilaberi kenan. A rahotonmu na gaba, inda a wannan shafi na ƙasar Nijar wanda an kai sani na Facebook na Info Militaire, wanda duk abin da shahi jami'in tsaro suke wallafa, inda sun ka wallafa foton wani sharan ɗan ta'adda wanda suke neman ruwa a jallo, inda kuma sun ka nuna shi yana cikin jihar Dosso a yankin Gaya, inda sun ka bayyana foton shi inda suke neman shi ruwa a jallo, kuma suke cewa a kiyaye da mutumin yana cike da haɗari sosai, inda suka kira da 'yan uwa da arziki su yi taka tsantsan da mutumin, sun ce yana ɗauke da makamai kuma suna da haɗarin gaske. Sai rahotonmu na gaba, inda a ƙasar Uganda an ka wallafa hoton mutumin da ya fi kowane tsayi a cikin wannan ƙasa ta Uganda. Mutumin shine ya fi kowa tsayi a cikin ƙasar baki ɗaya. Jama'a, kar ku manta da yi mana subscribe da like da comment na tambayoyin ra'ayoyinki. A jiya ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mena ta kammala wasarta da ƙasar Burkina Faso, inda ƙasar Burkina Faso ta zo gida a Nijar ta lallasa ƙungiyar ci 2-0, inda ƙungiyar Mena ta neman ranko, amma wasa ta ƙare 1-1, inda ƙungiyar Mena a jiya ma tana kammala wasa ta dawo gida domin shirye-shiryen tarban wasa da za ta gwabza da ƙasar Djibouti, inda ita ma ƙungiyar ƙwallon ta Mena ta iske ƙasar Djibouti har gida ta lallasa ta 2 da nema, a 4-0, inda insha Allah a gobe da maraice ƙasar Djibouti za ta haɗu da fushin ƙasar Nijar kiran, inda za a gudanar da wasan a babban filin wasan na ƙasar Nijar na General Seyni Kountché. Masu sauraron mu, kar ku manta da mana subscribe da like da kuma tambayoyin ra'ayoyinka a bisa wannan shafi namu na Abubakar Manu TV.